وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ‘yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a masallaci al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar Sheikhul Islam al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahab rahmatullahi alaihi. A yau muna daren 20 da nawa ne? 22, hijira tana da shekara 1444, a cikin wata azumin Ramadan kenan, daidai da sha nawa ne? 12, 12 ga watan Avril, hijira miladiya 2023. Wannan shine darasinmu na shidda a karatun wannan littafi, bab addu'a'i ila shahadati an la ilaha illallah, babin da za a yi bayanin addu'a, wato kira, a waɗansu nusakh addawa, babin da ke nuna da'awa da kiran mutane zuwa ga shahadati an la ilaha illallah, zuwa ga cewa su ba da shaidu ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai dai Allah. Mala abin da ya kalli arewa yawa, babin da yake nuna cewa ba wanda ya babin da ke nuna kiran mutane zuwa ga kalmar shahada yana daga cikin ababen da yake wajibi akan al'ummar musulmai, kiran mutane zuwa kalmar shahada, wato kiran mutane zuwa ga musulunci. Baya wadatar da musulmai bayan su sun musulunta, suna addini, suna ibada, suna bautar Allah, su ce sun taƙaitu da wannan, ba su kiran kowa. Wajibi ne, farilla ne akan musulmai su yi kira zuwa ga musulunci da dukkan hanyoyi da suka sawwaka ko suka halatta a musulunci. Wa ƙaunin ta'ala, da faɗar Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa, Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ka ce musu wannan shine tafarki na, ita ce hanyata, ad'u ila Allah, ina kira ne zuwa ga Allah. Wannan aya a cikinta akwai bayani na matsaloli masu ɗimbin yawa. Ɓangaren ta na farko shine wannan. Sannan na biyu, ala basiratin, kiran da nike yi zuwa ga Allah ina yi ne a bisa kan ilimi. Ana wa man ittaba'ani, da ni da wanda duk ya bi ni. Wa subhanallah, tsalki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, ni ban kasance ba cikin mushrikai. Ɓangaren da wannan aya ta kumsa na farko, qul hadhihi sabili, wannan Allah ne yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mutane cewa wannan da'awar da yake a kanta, musuluncin da yake a kai, tafarki ne na Allah wanda yana kira zuwa ga Allah. Kenan musulunci sabilullah, hanya ce ta Allah, kuma hanya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah. Malamai suka ce ad'u ila Allah ɗin nan tana nuna ababe guda biyu. Na farko, ana buƙatar ikhlasi ga shi mai da'awa, ya zamanto kana kira ne saboda Allah, ba kana neman shuhura ba ne, wato a sanka, ba kana neman ɗaukaka ba ne, ba kana neman wani matsayi ba ne na duniya, ba kana neman arziki ba ne. Don waɗannan dukkansu ababe ne wanda ba a mai da addinin Allah ya zamanto tsanin da za ka taka don ka isa ga buƙatarka.
Kada ka mai da da'awa ta musulunci wata kafa ko wata hanya ko wani tsani wanda shi za ka taka ka isa ga buƙatarka. Wannan ayar tana nuna haramcin yin haka. Sannan na biyu, ad'u ila Allah, ayar nan tana nuna cewa ba a kiran mutane zuwa ga wani abu a cikin musulunci wanda ba bin Allah ba. Wato a musulunci ba ka kiran mutane zuwa ga ƙungiyarka. Manuhar da'awa ba shi ba ne ka kira mutane zuwa ga me? Zuwa ga ƙungiya. Ya zamanto fafutukar da kake, gwagwarmayar da kake yi, kana so ne a shigo ƙungiyarka. Inda za ka fahimci kana kira ne zuwa ga ƙungiya ko kana kira ne zuwa ga hanyar Allah, shine idan mutum ya ka kira shi in ya karɓi hanyar Allah, ko da bai shigo ƙungiyarka to baka da matsala da shi. Amma in kana jin cewa ko da an bi ƙur'ani ko da an bi sunna wannan bai isa ba sai an shigo a ƙungiyarka, to wayan na nuna ba ga Allah kake kira ba. An fahimci wannan? Da haka ya zamanto manuhar kira ne zuwa ga Allah, ba kira ba ne zuwa ga ƙungiyarka. Sannan ba kana kiran mutane ba ne zuwa ga wani malaminka. Ya zamanto kana so duk a rabu da wani malami, ya zamanto za a taru ne kan malaminka kawai. Sai zamanto duk sauran malaman musulunci da ƙoƙarinsu da da'awarsu da karantarwarsu da rubuce-rubucensu duk ya zama aikin banza. Ta yadda kai kana so ka ɗora mutane ne kan mazhaba ko fahimtar wani malami guda ɗaya tak, wanda ya goyi bayan malamin kana goyon bayan shi, wanda ya saba mai zaka saba mai, wanda ya so shi ka so shi, wanda ya ƙi shi ka ƙi shi. An fahimci wannan? To wannan ma ya ci karo da ad'u ila Allah. Sannan kuma wannan ya nuna baka kiran mutane zuwa ga kanka. Malam kashe abun nan kawai. Baka kiran mutane zuwa ga kanka. Ka kira mutane zuwa kanka shine kana so ka karkato hankalin mutane da ra'ayinsu da fahimtarsu ya dawo kanka. Ka zamanto kai ne alƙalinsu, kai ne muftinsu, duk abin da ka gayi a bi, a yi watsi da kowa da ba kai ba. Wannan ma ya ci karo da ad'u ila Allah. Sannan ayar ta tabbatar da cewa ala basira, in ana da'awa da ilimi ake yi. Me ake nufi da in za ka yi da'awa da ilimi ake yi? Shi saƙon da kake so ka isar, ka tabbatar da ka gina shi kan ilimi. Ko da saƙo ne guda ɗaya tak kake so ka gai, to abin da kake son nan ka gai a kan mimbari ne, ko a gidan rediyo ne, ko a gidanka ne, ko a majalisinku ne na zama, ko wani mutum ne kai da shi kake so ka kira shi zuwa ga addinin Allah, to ka tabbatar abin da za ka kira shi zuwa gare kana da ilimi game da shi. Shi ne ma'anar ballighu anni walau aya. Hadisi guda ɗaya ko jumla guda ɗaya ko aya ɗaya da za ka gai, ya zamanto ka iya ta, ka san ma'anarta, sannan sai ka isar da saƙon. Haramun ne ka zo ka isar da saƙon da kana shakku. An fahimta? Wanda wannan yana faruwa tsakanin mutane wani lokaci. Mutumin da ba malami ba ana tattauna sai ce abin da ina shakku ina ganin haramun ne. To abin da kai ma haramun ne yanzu. Dole ya zamanto kana da tabbas, yaƙini, baka da shakku zuwa ga cewa abin da kake kira zuwa gare shi kana da ilimin shi. An fahimci wannan? Da haka ba a da'awa da jahilci. Duk da'awar da aka gina ta kan jahilci, to za ka ga wanda yake yin taɓannar da zai yi za ta yi gyaran da za yi yawa. Sannan ya ce wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. A cikin wannan akwai tsalkake kai daga shirka, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana akan tauhidi ne tsantsa, baya kan hada Allah da wani. To a cikin ayan nan kaga sai ya zamanto me akwai kwadaitar da mutane zuwa ga su kira mutane zuwa ga Allah. Kiran mutane zuwa ga Allah shine mai shine zuwa kalmar shahada. Shi yasa ayat ta dace da babi. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman, Lokacin da ya aiki Mu'az, ya tura Mu'azu dan Jabal zuwa ƙasar Yaman, qala lahu, sai annabi ya ce ma shi Mu'az, innaka ta'ti qauman min ahli kitab. Ka sani kai za ka zo ƙasar Yaman ne a wajen mutane ma'abuta littafi. Akwai Yahudawa wanda ma'ilmanta ne, sun san attaura, sun san ilimin da aka ba su. Me yasa annabi ya gaya mai haka? Malamai masu bayani kan usulul da'awa, tushe da salo na da'awa, sukan ce waɗanda ake kira zuwa ga da'awa mutane wanda suke mai halayyarsu masha bamban ne. To a matsayinka na kai mai da'awa, dole in dai kana son ka ci nasara a da'awarka, waɗanda za ka kira dole ka san wane irin mutane ne ta kwana. Yanzu wanda mushiriki ne, dutse yake bauta ma, baya zamantowa ɗaya da kiristan da Annabi Isa yake bauta ma, baya zamantowa ɗaya da bayahudan da yana da ilimin attaura. Ba mamaki mutumin da rayuwar shi da ya taso a ƙauye ne rayuwar shi, ba ka ƙiyasta rayuwar shi da rayuwar ɗan birni. Da haka idan ka zo kana wa'azi, misallan da za ka rinka bayarwa na abin da ya shahi rayuwar shi ce ta ƙauye. Wanda bai taɓa ganin climatiseur ba, ka zo kana wa'azi sai kana buga misali da clim, bai san me kake cewa ba. An fahimta? Ko ka zo kana zancen kari, ka zo kana zancen wani mai shuyi, wani hors d'oeuvre, wani fruit, wani bai san su ba, wala Allah bai san su ba. Amma in kai mai zancen koko, zai fahimta ko ba zai fahimta ba? Yawwa. To haka idan ka zo wajen ɗan birni, in ka zo kana buga mai misali da ababen da a ƙauye ne ake samun su, wanda shi ɗan birni daman yaren shi ma sama sama ne, nan ya haɗo Hausa ne, nan ya ƙara da Larabci, can ya ƙara da Faransanci, can ya ƙara da Turanci, haka yake samu ya yi magana. Da haka idan ka zo, in ba irin yaren da yake ji kake mai ba, ba abin da zai fahimce ka. To da haka wannan shi suke cewa labudda min ma'rifati halil mad'u, dole ka san halin wanda zaka kira. Sai annabi ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadata an la ilaha illallah. Ya zamanto abu na farko da zaka kira su, falyakun, ya zamanto awwala ma tad'uhum ilaihi, abu na farko da zaka kira su zuwa gare shi ne shahadatu an la ilaha illallah, su ba da shaidun cewa ba wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai dai Allah. Wa fi riwaya, a wata riwaya annabi ya ce ila an yuwahhidu Allah, ka kira su zuwa ga su yi tauhidi, su kadaita Allah. Sai ya ce fa inhum ata'u laka lidhalika, fa inhum ata'uka lidhalika, in sun ma da'a kan wannan, to bayan haka abin da zai biyo baya, fa'alimuhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, cewa Allah ya farillanta musu salloli guda biyar a cikin kowane yini da dare. Da me aka fara? Da tauhidi. Shi yasa duk wanda irin da'awar annaba ce zaka yi, to abin da zaka yi ba muhimmanci shine me? Shine tauhidi. Dan tauhidi shine tushen musulunci, fondation din musulunci. In bai kahu ba, duk abin da ka ɗora rugujewa zai. Da haka kada a zo mutum yana shirka, ka zo kana mai wa'azin zamantakewa tsakanin mata da miji. Mutum yana shirka, ka zo kana mai wa'azin arwalla da tsarki, ba shi yake buƙata ba. Wanda yake mafi mahimmanci gare shi a wannan lokacin shine tauhidi. To kuma wannan kira zuwa ga tauhidi, irin kira na annabawa, yana daga cikin khasa'is wa mumayyizati da'wati ahli sunna. Yana daga cikin abin da da'awar ahli sunna ce kawai take bantu da wannan. Duk wata da'awa da ka sani a duniya ba ta baiwa tauhidi mahimmanci kamar yadda da'awar Ahlus sunna ke bata mahimmanci. Da haka ya ka wayi gari to su ma Ahlus sunna sun koma wa'azin kissoshi daban dariya, wa'azin aure, wa'azin arwalla da tsarki, sun aje tauhidi. To kenan kaga al'umma ta shiga uku, al'umma ta shiga uku. Kuma kamar yadda muka gani ko da a cikin darussan wannan littafi, duk lokacin da malamai ke shin wai an gama fahimta, an gama fahimta, to daga lokacin ne bala'i ya tunkaro al'umma mafi girma. A rigimar da ake a kwanan nan Na ƙididdiga malamai sun yi guda biyar wanda dukkan sun suka suna ta'aliki kan matsalar cewa wai ana neman taimako wajen annabi ko ba a nemo. Sai kai suna cewa me su sun aza an gane, su sun aza an huce wannan wurin. An fahimci wannan? To kaga in ka aza an gane wannan, mi zai bayar? Za ka daina kira zuwa ga abun kenan, tunda kana jin cewa an gane yanzu ba buƙata. Kenan yanzu a bar wannan abin da aka gane a koma zuwa ga me? Zuwa ga wanda ba a gane ba. Ashe din ba a gane ba. To kaga kuma yanzu wannan ya tabbatar musu da cewa ba a ganan ba. To kuma ku zuba ido ku gani, za su dawo kan tauhidin kuma za su dawo ba? Wannan maganar ce kawai na an aza an gane bakinta za a yi, ko za a dawo a kakkaɓe ma littattafan tauhidi ƙura, a dawo a cigaba da karantar da su. To in kaga ba a dawo ba, to daman da'awar bata dace da yadda da'awar annabi take ba. Ina so ku auna sosai da kyau, ko da baka rayu ba, baka san da'awar da aka yi shekara 20 da ta wuce baya, ko da kasusuwan malamai ne wanda suka yi da'awa na farko, ka nemo ka saurara, zaka ji galibin da'awar su kan me suke yi? Kan tauhidi. Tauhidi bid'a, tauhidi bid'a, tauhidi bid'a. Wannan su aka yi rugurguza sama da komai. Shine ya tura motar sunnar ta ka inda ta ka a yanzu. Maimakon waɗanda suka biyo baya da suka riƙe da'awar su ci gaba da aikin mutanen farko, sai suka ce ai su sun gama aikin, kenan su wannan bai a kansu, kawai za a ci gaba ne. To ballantana kaddara ko da Ahlus sunnan da ke gaban kana ganin sun gane tauhidi, to waɗanda ba su ba, kuma waɗanda ba Ahlus sunnan ba su suka yi yawa a duniya. Kenan ba radda za a gama karatun tauhidi. Sannan abu na biyu da ya ban mamaki cikin wannan rigimar, za a ga hatta shahararru manya-manya da ake nuna ma 'yan yatsa, akwai waɗanda da na ji ta'alikin su sai da riƙe kai. An fahimci wannan? Saboda mutum ya zo ne yana ta'aliki kan matsalar da shi da kanshi bai fahimce ta ba. Ɗauki misali wanda zai ce ma maganar da Dr. Idris Abdulaziz ya yi tana buƙatar a saita ta. Saitin shine akwai abin da ake iya nema ga annabi, akwai wanda ba iya neman taimakon shi ga annabi. In kana Ahlus sunna kai wannan maganar, wallahi kai ma kana buƙatar karatun tauhidi, saboda kai ma baka fahimci tauhidi ba. Abinda ake iya neman taimako wajen annabi da yake da ikon yin shi lokacin yana da rai. An fahimci wannan? Amma hatta abin da yake da iko a kai lokacin yana da rai, bayan ya rasu yanzu baya da iko a kan shi. Aqidar Ahlus sunna kuma, ka roƙi mamaci, ka roƙi mamaci, roƙon mamaci mutlaƙan a sake, ko da ɗan cawa ka roƙa ka zan mushriki. Duk abin da ka nema ga matacce mutlaƙan shirka ne, kahirci ne. Kana wajen kabarin shi ko kana nesa, annabi ne ko waliyi ne ko salihi ne ko ma wane ne, mutlaƙan shirka ne. To a matsayinka na malamin sunna ka zo kana ta'aliki sai ka ce ya kamata a tantance wanda ake iya nema ga annabi, akwai wanda ana iya nema, akwai wanda ba iya nema. To a yau din wanne ne ake iya nema a wajen shi? Kuma waɗannan wasu ne ake kallon jagororin na tahiyar sunna. Kuma ni ban san me yasa mutane suka fitinu ba, dan mi wa in mas'ala ta faru kowa yana so sai yayi ta'aliki. Akwai abin da kai da kanka ka san ba fannin ka ba ne, baka kware ba. Duk da abin kunya ne ga malami mai da'awar sunna a ce tauhidi ba fannin ka ba ne, ba a yi ma uzuri a babin tauhidi. To amma a kaddara ba shi ka goge ba, to me yasa zaka yi ta'aliki? Ba dole ba ne ka yi ta'aliki. Shi yasa wani dattijo daga cikin dattijawan sunna a ƙasar nan, lokacin da matsalar Ikhwan ta taso da yan tabligi, sai ya kira ɗaya daga cikin malamai, ya ce ku ne sabin matasan da kuka yi karatu ka san me Ikhwan tabligi? Ya ce ku hau minbari ku yi bayani. Ya ce dan mu wallahi ɗariƙar Tijjaniya muka sani ita kaɗai. Ya ce kuma wallahi mun kai ta ƙasa. In kuma kuka ƙyale waɗannan ku da kuka sani kuka shiru, to kun ci amanar mu. Da haka amma bayanin ba su ba za su yi. To wannan shine zama mai fahimta a babin da'awa. Abinda ba harkar karkasa bakin ka ciki. In dai zaka zo kai taliki ne ka durƙusa ababe, Ka rikitar da su. To wallahi shirun ka yi maganar ka alheri. Ba ga shi ba yanzu an wayi gari hatta cikin masu jingina kansu ga sunnar kan wannan magana ta cewa ba a neman taimako sai ga Allah, ba a nema ga annabi, su ma sun kasu gida biyu. Wani sai ce a ba a neman taimakon da gaske ne, amma usulubin ne bai ba. Ta yi ba cikin usulubin miye matsalar? Sai mutum ya ce an ce kai har annabi. Kalmar har annabi a Hausa, in ka ji aka ce, idan aka ce misali Abubakar ya zo, Usman ya zo, Aliyu ya zo, har annabi ya zo, mi wannan yake nuna? Wato har shi da yake me sama. To ya koro ne Tijjani, Inyasi, ya koro wannan Usman bin Fodiyo, ya ce kai har annabi, wato da yake duk saman waɗannan ba a neman taimakon shi. Ma'anar maganar ke ga waɗansu kuma in suka zo taliki sai ka rasa ma me mutum yake so ya ce. Yana so ya dan far, bai son ya ce yana tare da maganar gaba ɗaya, kuma bai son ya hita tare da ita gaba ɗaya. Da haka bai son ya yi ma Ahlus sunna laifi masu tauhidi, kuma bai son ya yi ma yan bid'a mai. To wannan shi zai jefa ka matsala. A dole sai an yi laifi mana. Wannan shi din ne lahin tazabzube, ka kasa samun matsaya ɗaya. Ko kashi mutum ya ce misali, ana neman taimakon annabi, ana son ceton shi. Kaga har yanzu wannan ya nuna baka fahimci tauhidi ba har yanzu. Annabi yana da ceto daban, a nemi ceto a wajen shi kuma daban. Ceto na Allah ne ko na annabi ne? To kayan Allah wajen Allah ake neman su. Shi yasa Allah ya ce qul lillahi shafa'atu, dukkan ceto gaba ɗaya na Allah ne. To da yake ceton na Allah ne, shi yake raba ya ba wanda ya ga dama. Sai ya ce annabi na baka, za ka yi, alaihi salatu wassalam. Yana ba mala'iku, yana ba salihai. To in za ka nemi ceton Allah za ka roƙa, ba annabi za ka roƙa ba, don shi ma ba nashi ba ne. Da haka in ka zo addu'a sai ka ce Allah ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ceto na. Wannan karatun ba a yi shi a Kashfu Shubuhat ba. A Kashfu Shubuhat Muhammad bin Abdul Wahab sai da ya tsaya ya daddage wannan matsala. Amma matsalar shine an kaurace ma littafin tauhidi. Da haka ko ceto da annabi yake ba annabi muke roƙo ba. In za ka nemi ceto na annabi sallallahu alaihi wasallama wajen Allah za ka roƙa, ka ce Allah ya ba annabi cetonka alaihi salatu wassalam. Saboda ceton yana da sharuɗa guda biyu: ba a yin shi sai da izinin Allah, sannan na biyu ba mai samun shi sai mai tauhidi. Da haka waɗannan sharuɗan guda biyu, kana da tauhidi, sannan kuma bayan izinin Allah, a lokacin ne duk mai cetonka zai iya cetonka. Tunda sai Allah ya ba da izini sannan za a yi, kenan kaga sai ka nema a wajen shi. Da haka ku daina ma ba da wannan misali cewa kowa yana son ceton annabi da sunan cewa kuna so ku nuna kenan tunda muna son ceton shi, wannan misali ne na abin da za a iya roƙa a wajen annabi. Ba gaskiya ba ne. Na'am, annabi yana da ceto, ba shakku kan wannan, amma ya ka tashi roƙon ceto ba wajen shi ake nema ba. Qul lillahi shafa'atu jami'an. Yace fa inhum ata'uka lidhalika, in sun ma da'a a wajen sallah, to fa alimhum, ka sanar da su, anna Allah aftarada alaihim, cewa Allah ya farillanta a kansu sadaqatan, sadaka. Kalmar sadaka a shari'a tana da ma'anoni guda biyu. Takan zo da ma'ana sadaka ta nafila wadda ba farilla ba, takan zo da ma'anar zakka. To ana nuhin zakka ne. Tukhadhu min aghniyaihim, za a karɓi zakkan nan daga masu kuɗin su, faturaddu, sai a mayar da ita ala fuqara'ihim, zuwa ga inda suke talakawa. Wato wannan wani nau'i ne daga cikin nau'ukan masu cin zakka. Nau'i guda takwas Allah ya gayya a Qur'ani, wanda fuqara'u ɗaya ne daga cikin su. Fa inhum ata'uka lidhalik, in sun maɗa akan wannan, fa iyyaka, to ka shedinka, wa kara'ima amwalihim, da mafi karamci daga cikin dukiyoyinsu, wato mafi daraja da tsada. Kar ka zo karɓan zakka ta shanu ko awaki ko tumaki ka ce uwar gargen za a baka, ko maraƙin da ya dukkan su kyau shi za a baka. Wannan zalunci ne. Shi yasa ya ce wattaqi da'watal mazlum, ka kiyaye, ka ji tsoron addu'ar wanda ka zalunta. Fa innahu, saboda laysa bainaha wa bainallahi hijab, babu shamaki tsakanin addu'ar wanda aka zalunta da Allah madaukakin sarki. A riwaya ta Imam Tirmidhi, Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da labari cewa Allah har rantsuwa yayi cewa wanda duk aka zalunce shi Allah ya rantse da girman shi da buwayar shi cewa sai ya ɗaukar ma mutunan fansa. Da haka duk wanda ya ce ya barka da Allah, to wallahi ya barka da babban lamari. Kuma annabi ya ce wa in kana kafiran, ko da kahiri ne, ba wai musulmi ba. Ka kiyaye kanka daga haƙƙin mutum komi ƙaramcin shi. In ya ce ban yahe ba, ko Allah ya isa, ko Allah ya bi min haƙƙina, ko na barka da Allah, ko sai lahira. To ya kamata in ma akwai salon da za ka yi aiki da shi na ka ba shi haƙuri, ko da ka tara mai tawaga guda ce ta dattijawa da malamai su je su ba shi haƙuri, to kai haka, don wannan ta yi ma sauƙi. Don tun a nan duniya ba za ka tsallake lahiya ba, ballantana lahira kuma. Walahuma Bukhari da Muslim sun rawaito an Sahal bin Sa'ad, daga Sahal dan Sa'ad, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi alaihi salatu wasallam kale yake cewa yawma Khaybara, ranar yaƙin Khaybar, ya ce la u'tiyanna raya, ya ce wallahi zan bayar da wannan tuta drapo gadan a gobe. Wato wannan ana goben za a yi yaƙin Khaybar ne. Sai annabi ya tara sahabbai alaihi salatu wassalam, ya ce gobe zan bayar da wannan tuta din ga rajulan, wani mutum wanda yuhibbu Allah wa rasula, shi mutumin yana son Allah, yana son manzon shi, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kuma Allah ma da manzon shi suna son shi. Yaftahu Allah ala yadayhi, Allah zai ba da nasarar buɗe garin Khaibara a hannayen wannan mutumin. To sai aka ce yaushe za a ba da tutar? Sai aka ce sai gobe. To kaga dole wannan ya zamanto shine mai maudu'i wanda za a rinka tattauna daga wannan lokacin har gobe. Fabatan nasu, sai mutane suka kwana, ya duku na lailatahum, suna kutsawa a cikin wannan daren nasu, suna ta hira, ayyuhum yu'taha, game da cewa wane ne za a baiwa wannan tuta din gobe. Falamma asbahu, lokacin da suka wayi gari sahiya
Ya gyara mata in gani sama da wadda take za a so ne. Wannan kasan sai annabta ne malam. Wane mutum ya mutuwa? Fa atahu raya, sai annabi ya ba Ali dan Abi Talib wannan tuta ne. Fa qala, ya ce unfuz, ka tafi, ma'ana ka je ka
A wata riwaya bayan annabi ya ba shi tutar sai ya juya baya, annabi ce mai kada ka waiwayo sai ka sauka a gari. Da ya tafi yaƙi yaƙi bai zo shi ba, sai sa shi alamar mutane suka ce can duniya ya tafi yaƙi sai da ya ga alama
Sai
Hatta tanzila bi sahatihim, har sai da hatta tanzila bi sahatihim, har sai ka sauka a farfajiyar a hilin. A wannan lokacin in ka sauka, sun mad'uhum ila islam, sai ka kira su zuwa musulunci. Kaga yana daga cikin karantarwa da manzo Allah alaihi salatu wasalam. In aka zo mutane ba yaƙan su za ka yi ko cutar da su ba, sai ka ce sai an kira su an karantar da su. In za
Ya'rifu.